Macina, ka yi tattaki daga jihar Yobe, ka zo ka masarautar Mai Martaba Sarkin Lafiya. Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi dangane ga murnar Mai Martaba Sarkin Lafiya cikon shekara 5 kan mulki?
To, alhamdulillah, Mai Martaba Sarkin Lafiya Justice Sidi Bage, Justice of the Supreme Court retired. Muna gode Allah Madaukin Sarki da ya bashi tsawon rai kuma ya gaji karagar mulkin kakanninsa da iyaye. Kuma Allah ya bashi tsawon rai, yau ya kawo shekara 5 yana murnan samun wannan matsayi a shekara 5. To, Allah ya bashi tsawon rai mai albarka kuma ya dada shi, ya ƙara ɗaukaka shi kuma ya sa a gama da duniya lafiya. Kuma ina yi wa al'umman Lafiya su ba Mai Martaba cikakken goyon baya, don saboda ba zai yiwu ba ka yi shugabanci idan wanda kake jagoransu ba su baka cikakken goyon baya ba. Duk abin da za a yi, su da haɗa kai su yi zaman lafiya. Kuma ina kira ga al'umman Najeriya baki ɗaya mu duba alheri ne ga ɗan adam a ce yana da lafiya da zaman lafiya. To, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
So Mai Martaba Mai Macina, ka yi fice a cikin sarakuna a jihar Yobe, har al'ummar ƙasar Nijar sun ɗo lamban yabo sun karrama ka. Wani irin kira za ka yi ma 'yan uwanka sarakuna don riƙe al'adu na masarautu?
To, alhamdulillah, ba abin da ya rage mana banda mu riƙe al'adun mutanenmu, domin duka abubuwan da iyayenmu da kakanninmu suka yi a da na mulki, a zamanin nan duk ya kawo ya koma hannun zababbun shugabanninmu. Saboda haka mu kuma sai mu kula da al'umma mu, kuma mu kula da al'adunmu, mu riƙe addininmu, kuma mu tsaya kan gaskiya, kuma mu sada zumunci, domin zumunci shi babban abu ne wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita mana. Duk wanda ya yanke zumunci, to ya yanke ƙauna ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu dinga zumunci, mu dinga ziyartar juna, mu kula da al'adunmu, kuma mu kula da jama'anmu.
To Mai Martaba Sarki, menene sakonka ga al'ummar ƙasa baki ɗaya?
Al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, a yi ƙoƙari a haɗa kai, a yi zaman lafiya. Duka iyaye da duka waɗanda za su faɗa a ji su kwadaita jama'a, kwadaitawa na zaman lafiya. Ba abin da yake da daɗi ni'iman da Allah ya ba mu bayan lafiya. Saboda haka ana kira ga al'umma a ba gwamnati cikakken goyon baya kuma a yi zaman lafiya. Sannan kuma waɗanda suke cikin bara gurbi, Allah ya shiryar da su, su tunani, su duba, su koma ga Allah kuma su koma ga jama'a.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Mai Martaba Sarki.
To madalla, mun gode.